Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Rukayya Dawayya ta yi ƙarin haske game da matsalar da ta yi sanadiyyar mutuwar aurenta. Tsohuwar fitacciyar jarumar shirya fina-finan Kannywood Rukayya Dawayya ta bayyana matsalolin da ta fuskanta a rayuwar aure da suka yi sanadin mutuwar auren nata da tsohon mijinta. Dawayya ta bayyana haka ne a wata hira da ta yi da jaridar Blueprint, inda ta ce ta yi da na sanin auren tsohon mijinta Adamu Teku saboda bata yi cikakken bincike ba game da shi ba. Majiyar Naji.com ta rawaito auren Dawayya ya mutu ne kimanin shekaru 4 bayan auren, a lokacin da ta kai ma mahaifiyarta ziyara bayan dawowarta Najeriya daga ƙasar Saudiya, duk kuwa da sadaukarwar da ta dinga yi don ganin auren ya zauna lafiya. Allah na gani na yi iya bakin ƙoƙarina don ganin aurena ya zauna lafiya, amma hakan bai yiwu ba, saboda mijina aure saki ne da shi, kafin ni ma ya saki mata sama da 15, don haka ba kai na farau ba. Yaro na Arafat shine na 11 a cikin 'ya'yansa. Banda matan da ya saka kafin su haihu a gidansa, uwar gidansa ta bayyana min cewar kafin ita ma ya auri mata guda 6, ita ce ta 7 a yanzu. Kuma gaskiya ban yi bincike game da shi ba sosai kafin aurenmu. Iyakar binciken da na yi, na yi shi ne a Abuja, amma ban je ƙauyensu ba a jihar Adamawa. Don har babbar 'yarsa sai da ta bayyana min dukkanin halayyarsa, har ma a ƙauyensu ana cin mutuncin 'ya'yansa da sunan wai mahaifinsu baya iya riƙe matan aure, wanda hakan ya sanya 'ya'yan ba sa iya cuɗanya da jama'an ƙauyen, in ji ta. Bugu da ƙari, da aka tambaye ta game da tsawon lokacin da suka yi suna soyayya kafin aure, sai Dawayya ta ce gaskiya watanni 2 suka yi kacal suna soyayya, sakamakon a wannan lokacin aure kawai take son yi ruwa a jallo, don haka ta rungume shi ba tare da ɓata lokaci ba har suka yi aure. Daga ƙarshe Dawayya ta ce tun bayan da ta samu juna biyu ne Adamu ya fara nuna mata fushinsa, saboda wai shi baya son haihuwa, don haka ya gindaya mata munanan sharuɗa, amma ta cije har sai ranar da ta kai ma mahaifiyarta ziyara, inda ya aiko mata da saƙon saki ta wayar hannu. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.